أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillahi, a ci gaba da karatunmu na ranar Juma'a cikin wannan littafi na Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Abul Fadl Iyad bin Musa al-Yasubi al-Andalusi al-Gharnati radiyallahu anhu, wanda ya tattaro mana girma da falala na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan littafi, da nuna wa musulmi yadda ya kamata ya ga girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda ya kamata ya so annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau za mu tashi a fasali na 9 a cikin wannan littafi. Mala ya ce al-faslu tasi, fasali na 9, fi ma tadammanat suratul fath min karamatihi sallallahu alaihi wasallam. Malam zai ya ce fasali na 9 zai yi magana ne fi ma tadammanat suratul fath, cikin abinda suratul fath ta kunsa. Suratul fath dai na cikin Alqur'ani, wannan surar mai ta kunso min karamatihi, na karamomi da darajoji da girman annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubina ila qawlihi ta'ala yadullahi fawqa aydihim. Mala ya ce Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina har zuwa kan faɗin Allah tabaraka wa ta'ala yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah akan hannayensu. To za mu zo mu ji yake nufi da wannan hannu. Yace tadammanat hadhihi al-ayat min fadlihi was-sana'i alayhi. Wannan ayoyi da zamu karanta yanzu sun ƙunshi min fadlihi, falalan manzon Allah, was-sana'i alayhi, da yadda Allah yake yaban manzon Allah, wa karimi manzilatihi, da kuma girman wato daraja ba irin na da kuma fasali na 9 zaka duba. To ban sani sai dai ka duba ka gani, da kuma girman wato manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma yadda Allah yake yaban sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To wannan fasali da malam zai yi mana magana a nan, ka riƙe daga baya dai malam, saboda mun fara ya sai ka saurara. Yace wa ni'matihi ladayhi, da irin ni'imar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma yaqsuru alwasfu an al-intihai ilayhi, wanda duk yadda zaka sifanta annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka iya kai ƙarshe ba fiye da yadda Allah ya masa. Fabtada jalla jalaluhu bi i'lamihi bima qadahu lahu min al-qada'i. Allah tabaraka ta'ala sai ya fara da sanar da manzon Allah da irin abin da Allah ya hukunta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake albayyin, wanda yake bayyananne, bi zuhurihi, ta yadda manzo Allah ya yi rinjaye akan dukkan abokan gabansa, wa galabatihi ala aduwihi, da yadda manzo Allah ya yi galaba akan dukkan wani abokin gaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa uluwi kalimatihi, da yadda kalmar manzo Allah ta ɗaukaka ya zama da duk kalmar annabi ce a sama, kalmar da ba na annabi ba kuma tana ƙasa, wa shari'atihi, da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa annahu maghfurun lahu. Lallai a sani cewa duk surar za ta yi mana bayani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam maghfurun lahu, annabi abin gafartawa ne, Allah ya riga ya gama gafartawa manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Ghairu mu'akhazin, annabi ba abin riƙa da laifi ba ne a gurin Allah, bima kana, na abin da yayi a da baya, wa ma yakunu, da abin da ya kasance da abin da zai zo nan gaba, duka Allah ya yafe manzo Allah To a nan wannan shimfiɗan cikin suratul Fath, idan mutum ya lura cikin Alƙur'ani ya karanta wannan suratul Fath zai ga yadda Allah yake girmama annabi sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ita wannan suratul Fath, dalilin saukan wannan sura, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya taso da sahabbai a shekara ta 6, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a shekara ta shida, Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara sallallahu alaihi wasallam a shekara ta shida ya fita zai je umara. Ya yi mafarki cewan Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa izini ya je ya umara. Da aka zo da sahabbai suna jin daɗi, an daɗe waɗanda aka koro su daga Makka ba su shiga Makka ba, su Sayyidina Umaru da sauransu suna jin daɗi. To da aka je wajen sulhu, manzo Allah ya ce zai shiga ya je ya yi ɗawafi ba tare da makami ba, ba tare da kaza ba. Kafiran Makka daga cikin sharaɗin da suka sa manzo Allah suka ce sai dai manzo Allah ya haƙura sai wata shekara sai ya dawo, in ya dawo su kuma sai su fita daga cikin Makka gaba ɗaya. Sahabbai kuma sun kagu suna son su shiga garinsu. Da haka da suka damu sai Allah ya ce su yi haƙuri su je su dawo wata shekara. To manzo Allah har ya zama na sahabbai a lokacin suka zauna suka yi jugun-jugun, manzo Allah yana musu umarni kowa ya jugun-jugun. Sai da tuna Ummu Salama matan manzo Allah tana zaune ta ce ya Rasulullahi, sun matsu suna son shiga garinsu, amma tun da kaga sun ƙi su yi abin da kai kake so, manzo Allah yana cewa sun halaka, ya ce mutane sun halaka, in musu umarni su ƙi bi sun halaka. Ta ce ya Rasulullahi, ina ba da shawara ka tashi kar ka ce musu komai, ka je ka yi aski, idan ka yi aski ka yi yanka, ka yanka, ka yanka yankanka, in kai suna son ka za su yi koyi da kai. Manzo Allah bai ce kowa komai ba, kuwa sai ya yi shawara da ya ɗauki shawarar matarsa ya fita, aka je aka yanka wannan dabban, manzo Allah ya yi aski. Bayan ya yi aski sahabbai su ma duk sai suka haƙura, kowa sai ya zo ya soke dabbansa, aka zo aka yi aski, aka yi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka sannan suka juya bayan wata shekara kuma sai suka dawo. To wannan a lokacin shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukarwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan sura, suratul fathi, suran buɗi. Kar ku ga ba ku shiga Maka wannan shekarar ba, ku yi haƙuri, akwai buɗi yana nan yana zuwa. Za a zo za a buɗe Makkan, za a shiga, za a yi sulhu Hudaybiyan, za a yi komai. Manzo Allah ka kwantar da hankalinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shine Allah yake cewa inna fatahna laka fathan mubina. Ya Rasulallahi, mun yi maka buɗi, buɗi wanda yake mun buɗe maka komai, fathan wani irin buɗi, mubinan wanda yake bayyananne. Sai ya ce bari ma ka ji, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya maka haka in ana ganin a'a, ka san wato kaman yanzu bari ku ga ba ku wani misali. Kai ne ka je kotu, da kuka je kotu kai da wani kuka tsaya a gaban alkali kuna shari'a, sai alkali sai ya ce, buɗan bakin alkali sai ya ce kai ka sani ni fa na maka buɗi, na maka wata baiwa, baiwa wata irin baiwa. Haka alkali ya yi laifi fa, misali alkali yana laifi, sai ka ce alkalin sai ya ce a'a ka sani da laifin da ka yi ba zan ma saurari laifin ba, da laifin da ka yi da wanda za ka yi nan gaba da koma meye na yafe, na yi sainin kai kubutacce ne. Bai ma saurari. Dala kana ganin ka je gaba alkali sai ka ce alkali fa mai laifi ne, bayan alkali ya ce na yafe da wanda ya yi da ma wanda bai yi ba, in ma zai yi din bai ma kaga na farko ma dai daga alkali yadda ya faɗi haka kaga bai yadda kai mai laifi ba ne. Haka ne? Saboda da ya yadda kai mai laifi ne ba zai ce kai na riga na gama wannan kes din na buɗe maka na maka kaza ba. An gane? Kaga alkali ba zai faɗa haka ba. Amma da alkali daga farko tashin farko alkali sai ya ce inna, misali muke faɗa, walillahi almasallu ala, kawai sai ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, na maka buɗi buɗi mai kyau. Kai ka san ka haye ai. Shi wanda ake shari'ar da shi kuma ya san ya faɗi. Alkali sai ya ce ba sai an karanta mun wani laifi ba ma, da wanda in ma ka yi kai ko ka yi ko ma baka yi ba, da ma wanda za ka yi gaba din na yafi. To me ya rage? Ka sa alkali bai ɗauki wanda yake magana a kansa mai laifi ba ne. To shine abin da Allah walillahi almasalul a'la, walillahi almasalul a'la yayi wa annabi a nan. Sai ya ce bayan mun maka buɗi, ina masu zargin ai annabi sallallahu alaihi wasallam yana laifi, annabi zai iya yin laifi. Sai Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, laifin idan ma ka yi a da na yafi, wa ma ta'akhkhara, kai har wanda za ka yi nan gaba ma in kana yi na yafi. Kun ji girman manzo Allah? To kaga a nan Allah yana gwada maka kai in ka ɗauki annabi ma yana laifi to an yafe. Misali abu ne kace akwai shi, mai abun sai ya ce babu, na share, akwai shi? Kaga shi annabi baya laifi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbika, sai Allah ya ce wa yutimma ni'matahu alayka.
Sannan Allah zai cika ni'imarsa a gare ka. Don ka fahimci annabi ba laifi yake ba. Kai, Allah sai ya ce bari laifi ina sai mutum ya bata ne ya kauce yake yin laifi. Sai Allah ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima, ni zan shiryar da kai hanya wanda yake madaidaiciya ya Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai yanzu idan kana nan zaka ga an ce maka ai malaminka ne mai shiryar da kai, babanka ne mai shiryar da kai, mahaifiyarka ce mai shiryar da kai, wane ne mai shiryar da kai. Manzo Allah shi kuma wanda yake shiryar da shi Allah ne. Wa yahdiyaka siratan mustaqima, tabaraka Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ba ma nan ba, to barka ji. Sai Allah ya ce ba iya shiryar da kai zan yi ba, wa yansuraka Allahu, Allah ni zan taimake ka. Allah ne zai taimaki annabi. Wani irin taimako? Sai Allah ya ce nasran azizan, taimako mabuwayi. Malam, sai sa taba annabi yana da hatsari. Ka san da wa kake faɗa in kana faɗa da annabi? Ba da shi kake yi ba, da mahaliccinsa kake yi. Bayan wannan sai Allah ya ce hatta wanda suke tare da manzan Allah su ma Allah bai bar su ba, sai ya shigar da su cikin ziri. Sai Allah ya ce huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da nutsuwa a zukatan sahabbai muminai da suke tare da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa Allah ya musu haka? Allah ya ce li yazdadu imanan ma imani. Da sun yi imani amma su ƙara imani akan imanin da suka yi da annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka san wanda suke tare, to anan ne zaka gane bambancin sahabban manzo Allah. Ni yanzu zan iya yin imani, sunana mumini. Zaka iya yin imani, sunanka mumini, amma kana da wata maziya na ƙarin imani akan imaninka? Baka da shi. Su kuma sahabbai Allah sai ya ce liyazdadu imanan, su ƙara yin imani ma'a imanihim, tare da fa sun yi imanin. Shine zaka ji Allah yana ce musu ya ayyuhal ladina amanu aminu, ya ku waɗanda kuka yi imani ku yi imani. A'a, ya wallazina amanu, ya ku wanda kun riga kun yi imani, amma Allah ya ce aminu, ku yi imani. Sai yasa zaka ga imanin sahabban annabi ba irin imanin mu ba ne. Imanin sahabban manzo Allah gabe yake da namu. To Allah sai ya ce bari ku ji, bari in gaya muku, ba ku da kuke mataimaka annabi ba ku sani, walillahi junudus samawati wal ardi, da rundunan sama mala'iku kenan, da rundunan ƙasa duka na Allah ne, sahabbai. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah masani ne kuma mai hikima ne a duk abin da zai yi. Allah sai ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati, ga sakamakon wanda suka kasance tare da annabi, wanda suka kasance tare da annabi. Kaga shi can annabi an riga an gama wanke shi, ta baya Allah baya bukatan ya ce maka zan tsumbula annaba aljanna zan sa shi. A wannan ƙaramin matsayi ne na masu bin annabi ne, shi ya wuce wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce liyudkhilal mu'minina wal mu'minati, Allah zai shigar da muminai maza da muminai mata jannatin, wata aljanna, tajri min tahtiha al anhar, wanda koramai suna gudana a ƙarƙashin wannan aljannan, fiha a cikinta, wa yukaffir anhum sayyi'atihim. Sannan su ma ba a can a farkon suran Allah ya ce wa manzo Allah liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara ba, Allah zai yafe maka abinda duk kai ake ganin kamar laifi ne da wanda ma za ka yi a nan gaba. Ba haka Allah ya gaya wa manzo Allah ba? To ana Allah sai ya ce to kuma wanda kuke tare da annabi, wa yukaffira anhum sayyi'atihim, kuma zan kankare dukkan laifinku saboda kuna tare da manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
An gane? An ce wai tabi'un lil marfu'i marfu'un, haka Laraba suka ce, tabi'un lil marfu'i marfu'un. Idan abu maɗaukaki ne, in wani abu ya bi wannan abin shi ma sai kaga yayi me, sai ya ɗaukaka. In abu kaskantacce ne, in ga bi kaskantacce sai ka yi me, kai ma sai ka kaskanta. To manzo Allah maɗaukaki ne, sahabbai sun ba annabi sai suka yi me, wa izzul abdi izzu malikihi, in ji Shehu Ibrahim. Girman bawa in kana kai wannan wani bawa ne mai girma, to ba bawan zaka kalla ba, kalli ubangidan bawan, waye ubangidansa. Yau idan an ce ga gwamna ya zo nan, kawai aka ce so amma ga SSG ya shigo, ga sakataren gwamnati, ga wasu kwamishinoni sun shigo nan, kawai sai kuka fara kuna a wannan SSG gwamnati ne fa misali, wannan kwamishina ne, wannan kaza ne, wannan famsen ne, kuna ganin girman su. Dalla girman su nan can suna zaune kawai sai ga gwamna ya zo, za a ƙara ganin girman su? Su ma girman sun tawa suka samu? Ta gwamna ne, an gane ko? To da aka sahabban manzo Allah maɗaukaka ne, amma ɗaukakan su na waye? Na ubangidansu ne, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce wa kana zalika inda Allah fawzan azima.
Ya ce wannan girma da sahabbai suka samu a gurin Allah shine babban rabo. Sai Allah ya ce to, kaman ka tambayi Allah, to Allah yaya kuma wanda suka saba wa annabi?
Sallallahu alaihi
Allah sai ya ce to wanda suka saba wa annabi mutum iri biyu ne. Akwai waɗanda suna nuna sun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a baki, amma zuciyarsu bata yadda da su annabi ba, sunansu munafukai. Muna tare?
Na'am.
Akwai waɗanda su kuma kwata-kwata sun nuna ma annabin da Allah ma ba su yadda da shi ba. Misali sai Allah ya ce, a misali kenan ka mushrikai kenan. To dukkan waɗannan Allah sai ya faɗa a kansu, sai Allah ya ce wa yu'adhibal munafiqina wal munafiqati, munafikai maza da munafikai mata da ba su yadda da annabi ba duka Allah zai azabtar da su. Sannan wal mushrikina wal mushrikati, Allah zai azabtar da mushrikai maza da mushrikai mata, su kuma masu bautan gumaka kenan.
Na'am.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce azzannina billahi zanna sau, waɗanda suke munana wa Allah zato, alaihim da'iratu sau, bala'i za ta zo ta mamaye su saboda sun ƙi su riƙe annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya musu wani alƙawari, sai ya ce bayan alaihim da'iratu sau sai ya ce wa gadiballahu alaihim, Allah ya yi fushi da su, wala anahum, ya tsine musu, wa a'adda lahum jahannam, Allah ya tanada musu jahannama tana jiran su, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Wannan saboda duk sun kauce wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya ƙara cewa kar ku gafa, kar ka ɗauka wai kana zuwa ana cewa sahabbai kun ba annabi, ku ɗauka kun yi wa annabi wata alfarma. Allah ya ce walillahi junudus samawati wal ard, rundunan sama da ƙasa din na Allah ne. In kun ƙi annabi, mala'iku sai zo su taimake shi. Haka Allah ya masa lokacin da ya koma ya dawo daga garin Ɗaifa, yadda muka faɗa a huɗu ba. Manzo Allah yana dawo daga garin Ɗaifa, mala'ikan duwatsu sai Allah ya turo shi, ya ce mutanen nan sun jajjefe ka, amma ga Allah ya mun umarni duk wani duwatsu ni nake da izini a kansu, ka yi min izini in je in sa duwatsun Ɗa'if su zo su samu waɗannan mutanen su matse su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sai ya ce Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye mutane na ba su san ni waye ba ne, saboda rahama irin nashi sallallahu alaihi wasallama. To wannan kuma in kana son ka san wa ya dutsen Ɗa'if yake, sai ka je Maka, za ka je ka ga wasu irin kuraman duwatsu baƙaƙe wuluk dogaye manya, za ka gansu masu ban tsoro. To wannan duwatsun fa su mala'ikan su yazo, mala'ikan duwatsu yazo ya ce ka annabi ka min izini zan sa kawai wannan duwatsun su bi ta kansu. Manzo Allah ya ce a'a. To anan bayan wannan malam har mu je kan ayan da malam ya faɗa, Allah sai ya ce inna arsalnaka, ga wata girman annabi, wata aya da take gwada girman annabi.
Sallallahu alaihi
Lalle ya rasulullahi mu muka aiko ka shahidan. Kun ji sifan annabi na farko, shahidan, ka zamanto mai shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mai shaida. Kun san a ranar lahira kowa tare duk har annabawa fa kowa zai zo a bada shaida a kansa, kowa zai faɗi shaida, amma Allah baya karban shaidan kowa. Sai ka gama bada shaida, daga ƙarshe shaidan mutum ɗaya kawai Allah yake jira, annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a zo annabawan da suka gabata ana shari'a da su da al'ummansu. Allah ya ce na tura muku annabawa, su ce wallahi baka tura mana ba, mu ba annabin da ya zo mana. Allah sai ya kira annabawa, ku ba na turo ku wajen mutane ba? Su ce Allah ka turo mu, kuna da shaida? Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambayi annabawa, kuna da shaida? Annabawa su ce lallai muna da shaida. Waye shaidan ku? Sai su ce ummatu Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Al'umman manzo Allah su ne shaidan mu. Sai a kira mu.
Na'am.
In an kira mu sai mu zo, Allah ya tambaye mu, ku ne shaidan annabawan nan sun je wa mutanen su sako? Sai mu ce Allah mu shaida ne, mun karanta alƙur'anin ka, littafin da ka sako mana, an ka aiki annabi Musa ya je gurin mutanensa, ka aiki annabi Nuhu ya je gurin mutanensa, ka aiki wani ya je. Allah sai ya ce wa mutanensa to kun yi ƙarya, al'umman manzan Allah sun shaida annabawa cewa lallai na tura ku, na tura muku annabawa. Na dan wuta ya tafi wuta, annabawa sai su ja gefe. Mu kuma Allah sai ya ce to ku da kuka ce ku shaida, kun shaida annabawa, ku waye shaidan ku? Ku waye shaidan ku? Sai mu ce Allah shaidan mu manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shikenan, Allah ya ce shikenan. Manzo Allah yana zuwa ya bada shaida kawai shikenan. To shi kuma ka san daga shi sai Allah. Fauqakan lahu wal baraya wara'u, saman ka Allah, duk wanda ba Allah ba yana kasan kan. Annabi ya bada shaida kuma shikenan, dan aljanna sai ya tafi aljanna sallallahu alaihi wasallam.
To shine Allah yake cewa mun ai turo ka shahidan, ka zamanto mai shaida, wa mubashiran. Annabi shine al-mubashiru.
Sallallahu alaihi
Duk wani dan aljanna, manzo Allah shine yake masa addu'a, yana masa albishir cewa in ka bi ni zaka shiga aljanna. Wa nazira, shine annaziru, mai gargaɗi. Ku kiyaye, kar ku saba wa Allah, in kun saba za ku tafi wuta. Annaziru kenan, sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya bashi sifofi uku. In kana son sunan manzo Allah shine shahidu, an gane? Shi manzo Allah shine mubashiru, manzo Allah shine naziru, sallallahu alaihi wasallam. Allah sai ya ce na turo shi lituminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da annabinsa. Allah sai ya ce wa tu'azziruhu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa tu'azziruhu, ku taimaki annabi, wa tuwaqqiruhu, ku girmama annabi, ku kambama lamarinsa, Wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kuma Allah ku dinga min tasbihi safiya da yamma. To abin da zai baka mamaki a nan, kaga Allah sai ya ce tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku taimaki annabi, ku girmama shi. Allah sai bai ce ku girmama annabi da safe ko da yamma ba, sai shiru. Ma'ana duk lokaci ko akan shadda kake ana bukatan sai ka girmama annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba lokaci, kullun girmama annabi ake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi kuma Allah sai ya ce wa tusabbihu, ni kuma ku yi min tasbihi, amma bukuratan wa asila, safe da yamma. Sai za ga yan ɗariƙan Shehu Tijjani muna yin lazumin safe da lazumin me? Da lazumin yamma. Wa tusabbihu bukuratan wa asila kenan. Sannan to sai wata aya, kaga wannan duka Allah ya haɗe maka ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah sai ya ce to kai in baka gane girman manzan Allah ba, barin gaya maka in maka abinda wato annabi yana nan a annabinsa, Allah yana nan a Allahnsa, amma kuma zaka ga abin yaya oho dai. Allah sai ya ce innal ladhina yubayi'unaka, kaga ya Rasulullahi, waɗanda suke maka mubaya'a suka ce sun yadda za su bi ka, inna ma yubayi'una Allah, ka sani suna yi wa Allah mubaya'a ne. Duk wanda yi wa annabi mubaya'a, wa waye mubaya'a? Allah ya mubaya'a. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kai in baka gane ba, barin gaya muku, yadullahi fawqa aidihim. Annabi yana tsaye, duk wanda ya zo zai yi mubaya'a sai ya haka, a gaisa da shi, wane kai ma zo a gaisa da shi. Allah sai ya ce to kun ga annabi da ya gaisa da ku ɗin nan, yadullahi, hannun Allah ne, fauqa aidihim, akan hannun sahabbai. Tafaddal. Qur'ani kuma ba yanda za ka yi, musamman su yan uwan musalafawa, ku yi tawili ku ce a ba ana nufin kaza ba, kun faɗi. Ku ne dama masu kokuwa kullum Allah yana da hannu, yana da yatsu. To Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, ma'ana yanzu annabi ya zama Allah ne sun gaisa da sahabbai, ko ya zaka ce? Ka ƙi ka yi tawili, zaka ga ayar ba za ta fassaru maka ba. In ka yi tawili kuma tawilin da ya dace kuma ka dawo cikin mu, ka dawo cikin mu, ba yanda za ka yi. Yadullahi, dan Allah ya gwada maka, sai sa a can zaka ga wani guri ma Allah yake cewa manzo Allah wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Annabi ne fa zai ɗauki duwatsu yayi haka, in yayi haka kawai sai ya watsa su, idan kafirai duk ya shiga, shahatul wujuh, duk ƙasa ya shiga idan su. Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita, ba kai kai jifa ba lokacin da kai jifan. A'a, annabi ne bai yi jifan, amma Allah ya ce ba kai ne kai jifa ba lokacin da kai jifan, walakin Allah harama, Allah ne ya yi jifan. Tafaddal, ka samu ka gani, a annabi ya yi jifan, amma isar da ƙasan zuwa idan kafirai wannan shi aikin Allah ne. O wadai ko ba me da ya kare shi Allah ya faɗa a zahiri, kai ka jiyo, kai ka jiyo haka zaka ba haka annabi yake. Kuma sannan yana nan a mazauninsa na Abdullahi wa rasuluhu, bawan Allah ne, amma dai mu kuma haka Allah ya gaya mana. An gaisa da annabi, Allah ya ce da ni kuka gaisa. Ka yi wa annabi mubaya'a, Allah ya ce ni kai wa mubaya'a. Annabi ya yi jifa, Allah ya ce ni na yi jifa. Ka nemi taimakon annabi, taimakon wa ka nema? Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ka ga wani, ka rasa wai musulmi yanda ka san an yana tunani da tafin kafa. Ga abu a fili, dan Allah, dan Allah, yan uwa ku ji nan da kyau. Da neman taimakon manzan Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
da kuma cewa sahabi in ya gaisa da annabi da Allah ya gaisa, wanne fi nauyi dan Allah? Wanne ne in ma shirka ne aka ce hannun da ya gaisa da sahabbai kuma hannun annabi ne, aka ce hannun Allah ne? Gaisuwa ne ya bi. To A fili a Ƙur'ani gashi bai shige wa kowa duhu ba. Ga Ƙur'ani, Allah yana cewa in ka gaisa da annabi ka gaisa da ni. Allah yana cewa manzo Allah, annabi da kai jifa ba kai kai jifa ba, ni nayi jifa. Ba kai kai jifa ba, ni nayi jifa. Amma kuma zaka ga wani ka rasa wani irin kunin rashin basira suke sha. Kaga mutum ya taso, wallahi tallahi in ka nemi taimakon annabi ka yi shirka. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. In ka nemi taimakon annabi ka yi shirka, ka yi shirka. In ka kira manzon Allah ka yi shirka. Ba daidai ba ne. Ba wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in yayi maka abu yayi maka abu istiqlalan. An gane istiqlalan? Misali yanzu ka roƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ka samu abin da ka roƙa. Duk wanda ka roƙi annabin ka samu abin da ake faɗa cewa ake yi, Allah ne ya yi min amma ta sanadiyan annabi.
Na'am.
An fahimta? Ko na zo na ce ya Rasulallahi ka yi min, idan na samu abin na san Allah ne yake yi amma ya min ta sanadiyan waye?
Sallallahu alaihi
Ta sanadiyan manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai sa Allah yake faɗa cewan gashi in ma dan ka gane Allah yana yi dan annabi, ayoyin da muka karanta wancan satin, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya azabtar da mutane in annabi na cikin su. Dan wa Allah ya ɗauke azaban? Dan annabi Muhammadu So amma sai ga mutane sun zo suna ce a ka roƙi annabi ya zama shirka, sai su yi ta kawo tawili.
Sallallahu alaihi wasallam.
A'a, in yana nan lokacin yana raye, alhalin manzo Allah yana raye, in ka roƙe shi wannan ba shirka bane saboda ga ka gashi. Oho, yanzu ka yadda cewa ma'ana gani ga annabi in na roƙe shi bai zamanto shirka ba, ma'ana annabi ne yake yi ba Allah ba kenan. Sai yasa tun da gani gashi sai ya mun, ma'ana annabi ne yake yi ba Allah ba, ko ba haka bane? Amma in Allah ne yake yi to babu bambanci tsakanin annabi yana nan da ba zamanin annabi ba, shi Allah ya baya mutuwa, shi yake yi. An gane? Da kai mai cewa a'a ai annabi gani gashi in yana nan ba shirka bane, daidai yake ka ce shirka ya halatta in annabi yana nan, in bai nan kuma ai, shirka ya halatta in bai nan ne kuma shirka bai halatta ba. Shine ma'anar maganar su. Da haka yan uwa su fahimta, in mutum ya zo ya ce ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba yana nufin manzo Allah zai masa wannan abin istiqlalan bane. Kamar yanzu ne yanda suke faɗa, za ga ce mutum ya zo zai faɗi. Wato mutanen nan suna bani mamaki, abin su abin dariya, abin dariya, ababen tausayi, wallahi ababen tausayi. Sai ga mutum ya zo zai faɗi, misali ya yi tuntuɓe, in na yi tuntuɓe na ce ya annabi Muhammadu zan faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya za ka kira shi, ka mance da Allah, ka mance da kaza. Sai Shehu Usman Bauchi ya ce musu, ya ce to yanzu idan kana zaune a gidanka sai barayi suka shigo, kawai da barayi suka shigo sai ka ɗauki waya sai ka kira 'yan sanda. Da Allah 'yan sandan nan da ka kira a lokacin ba Allah ne ka kira 'yan sanda? A ai ana nufin 'yan sanda za ka iya kiransu ga su ga ka. A'a, to shi Allah ba ga ka gashi ba, ba za ka iya kiransa ya kare ka ba sai ka kira 'yan sanda. Da Allah da 'yan sandan wanne fi ƙarfi? Ka kira Allah ka bar 'yan sanda. Ka kira Allah ka bar 'yan sanda. Ba haka ake ɗaukan karatu ba fa. Amma a lokacin abin da yake karatun da yake akwai shine da ka kira 'yan sanda, 'yan sanda suka kawo maka ɗoki, suka taimake ka, suka kori barayi, suka baka kariya. Da za ka ƙudirce ba Allah ba ne ya maka, 'yan sanda ne, sunan ka ne.
Na'am.
Sunan ka ne. Wa ya taimake ka? Allah ne. 'Yan sanda su sababi ne. To daidai yake da na zo na zan yi tuntuɓe na ce ya annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan na ƙudirce cewan Allah ba shi zai mun ba, ba shi zai mun ba, annabi ne zai mun, na yi shirka. Amma in na ƙudirce Allah ne zai mun, amma annabi ta dalilinsa Allah zai ɗauke mun bala'in, me a ciki? Babu komai. Kuma inda za ka ga duk kowa fa a wannan abin yake, duk rashin kunyan mutum yanzu da yake cewa ba zai roƙi annabi ba, zai iya zuwa ka kawo masa yunwa ya matso shi, ya matso shi, ba zai iya zuwa ya ce to Allah ina jin yunwa, yunwa kawai sai ya ji ya ƙoshi. Akwai mai yin haka? Taimakon me zai nema? Taimakon tuwo. In ya nemi taimakon tuwo ya ci ya ƙoshi, inda zai ce ni fa ba Allah bane ya ƙosar da ni, tuwo ne ya ƙosar da ni, sunan shi mushriki.
Na'am.
Haka in zai sha ruwa, in yana jin kishi sai ya sha ruwa, da zai kudirce aransa ba Allah bane ya sa ya ƙoshi, ruwa ne ya sa ya ƙoshi, sunansa mushriki.
Na'am.
Sai dai ya kudirci Allah ne ya sa ya ƙoshi, amma ta dalilin ruwa. Sai yasa daga ka ci ka ƙoshi ma sai ka ce me? Oh, alhamdulillah. Ko akwai wanda ya taba cewa alhamdulillah ma'i, godiya ya tabbata wa ruwa, ko godiya ya tabbata wa tuwo? Ka san ba su ba ne, su kawai wasu asbab ne, ba haka ba ne? To haka sai na Rasulullahi, manzo Allah, lokacin da ka zo kana cikin musiba ka kira annabi, waye zai taimake ka hakikatan? Allah. Kamar yadda a nan Allah ya ce in kun gaisa da Annabi Muhammadu, ni da ni kuka gaisa, da ni kuka gaisa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah annabi aka yi jifa. To ga abun fa a fili, amma da yake mutane an shayar da zuciyansu kiyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da san kafirta al'umman manzo Allah, sai ka ga mutum yana ta kokuwan wai shi'a zai kara tauhidi, zai kara kaza, ka rasa wani tauhidi. Dan uwa, tauhidin ka yaushe zai maka amfani ka jefar da annabi?
Gaskiya ne.
Ai a nan za mu zo mu karanta, za ku ga malam ya faɗa. Shi fa annabi ba wai tauhidi daban annabi daban ba ne fa, ba haka ba ne yan uwa, ku fahimta. Tauhidi kalmomi ne ɓangare guda biyu, rukuni ne guda biyu, ba sa cika sai da wannan. Sai ka yadda da Allah, ka yadda da risalan annabi, sannan sai a ce tauhidi ta miƙe. Su ne filas. Sai sa kake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shaidawa Allah bil wahadaniya, ka shaidawa annabi bin risala. Shine sai ka ji an ce maka wannan daga ka zo ka ce la ilaha illallah sunanta kalimatu tauhidi. A'a, kalimatu tauhidi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, wannan ita ce kalimatu tauhidi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tauhidin ka baya miƙewa sai da annabi.
Sallallahu
Ba ka shiga sallah kawai duk tsaurin idanka da rashin kunyanka ka zo ka ce kai haba, a sallah muna bautawa Allah, mu zo muna kiran suna annabi, dan haka Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, Allahu akbar, ni ba zan ce ashhadu anna muhammadar rasulullah ba. Sunan me kai? Dunguran banza kai, kai sallah dungura kai, ba kai sallah ba. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Sai ka tsargo shi, shi in ba tsargo shi ba ibada ba ta yiwuwa.
sallallahu
Amma kuma yana na mazaunin Abdullahi wa rasuluhu. To da aka yin uwa, mu riƙe annabi da kyau, mu rabu da waɗanda suke ƙoƙarin za su rusa annabi sallallahu alaihi wasallam a zukatanmu.
sallallahu alaihi wasallam.
To kun ga dai waɗannan ayoyi yanda Allah Tabaraka wa ta'ala cikin suratul Fath Allah ya kawo mana, ya ce innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Wanda suke maka mubaya'a ya rasulullahi suna yi wa Allah mubaya'a ne, hannun Allah akan hannunsu, kuma hannun manzo Allah ne. Faman nakatha fa inna ma yankusu ala nafsihi. Duk wanda ya warware wannan alkawarin da ya ɗauka din, to ya sani ya cutar da kansa. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah fasayutihi ajran azima. Duk kuma wanda ya cika wannan alkawari da ya da Allah Tabaraka wa ta'ala cewa zai bi manzo Allah, zai riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya sani Allah ya tanada masa wani gwaggwaban lada. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce arada gufrana ma waqa'a wa ma lam yaqa. Ai Allah yana nufin duk wani abu aike cikin fayil din annabi, in ma kana ganin yayi laifin to Allah ya share. Sannan kuma in ma kana ganin abin da ma zai zo nan gaba kake tunani, Allah Tabaraka wa ta'ala duka ya share. To a nan ne za ku ga yan uwa, za ku ga akwai waɗansu wanda suke zuwa su ɗauko ayoyin da ba su gane su ba bai bai, wanda ayoyin da malamai suke cewa al-khitabu lahu, su yi wa ayoyin fahimtan bai bai, ayoyin da malamai suke cewa al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu. Ana magana da annabi ne amma al'umman manzo Allah yake nufi. Shine abin da ake cewa Bahaushe yake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Zaka ga Allah yana gaya wa manzo Allah irin waɗannan ayoyin, to ba da annabi ba, zaka ga kawai kaga sun sha kunun su. Manzo Allah yana yin laifi, yana yin kuskure, yana to me ribanka? Misali dan Allah, kamar yadda muke faɗa, kai ne aka ce kayi laifi, amma sai aka je aka ce kotu ta wanke ka daga yau, ta ce wannan laifin ta goge a cikin diwanin rayuwanka gaba ɗaya har ila yawmil qiyamati. Kawai sai wani ya zo ya same ka, ai wani mai yin laifi ne, mai yin kaza. Dan Allah, zagin ka yake so yayi ko ba zagin ka yake so yi ba? Zagi ne. To ka kaddara misali, kaddara taslimi jaddali, a ce annabi yana yin laifi, a kaddara misali, mu kaddarta, sai Allah ya ce na yafa laifin. To me naka da zaka zo kana cewa ai yana yin laifi? Ba na so kake yi laifin. To fa irin waɗannan mutanen su ake fama da su, ake ta kokuwa da su. Za ka gansu da sunan wai suna koya wa mutane sunna, amma suna batar da mutane, suna yaudaran mutane, suna yaudaran al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da haka yan uwa, kowa ya hattara, wallahi ya hattara.
Mutanen nan manzo Allah yadda ya sifanta su du'atun ne ala abwabi jahannama, masu kira ne amma suna tsaye a ƙofar jahannama. Manzo Allah ya ce man ajabahum qazafu fiya, kana amsa musu za su kama ka su shiga da kai, sun sama maka falo a jahannama.
Subhanallahi.
Ku auna su da annabi, ku auna mutane da annabi, ku ga girman annabi, ku so annabi, ku riƙe annabi.
Sallallahu alaihi
Duk mutumin da za ku ga girmansa, ku ga girmansa in yana ganin girman annabi. In baya ganin girman annabi, kowa ya shi ku juyar da shi. Amma za ka ga makiya annabi da sunan musulunci suna nan yanzu suna ta abubuwan da bai kamata ba, da sunan wai suna koya wa mutane sunna ko suna koya wa mutane tauhidi. Kiyayyar manzo Allah ta cika zuciyarsu, magana kowace irin magana za su iya ɗaukowa su yaɓa wa annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba za ka taɓa jin kafiri yana cewa iyayen annabi suna wuta ba sai a bakinsu.
Hai, subhanallah.
Ba za ka taɓa jin wani arni ko wani kirista ya fito ya ce annabi mutum ne kaman kowa ba, a bakinsu za ka ji. Ba za ka taɓa jin suna cewa wani, ba za ka taɓa jin kirista ya fito ya ce annabi bai da albarka ba, a bakinsu za ka ji. Ba za ka taɓa jin kirista ya fito yana cewa ai annabinku yana fitsari a tsaye ba, a bakinsu za ka ji suna fitowa suna maimaitawa. Ba za ka taɓa jin kirista ya fito yana cewa annabinku yana laifi, yana laifi, a bakinsu za ku dinga ji suna fitowa kuma suna faɗa. Wannan shine aƙidansu, suna ta yaɗawa. Wajibi ne musulmai a yi hattara. Da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ƙala makiyu, malam maki ya ce ja'alallahu minnata sababan lil maghfira.
Sallam.
Allah ya sanya wannan baiwa da yi wa manzo Allah shine babban dalili na gafartawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu min indihi la ilaha ghairuhu, da dukkan wani abin da yake wajensa, wa kullu min indihi, kowane abu kai daga wajensa yake, la ilaha ghairuhu, babu wani ubangiji bayan shi. A minnatan ba'da minna, haka Allah ya taiwa manzon Allah falala bayan falala, wa fadlan ba'da fadlin, wato ɗaukaka da falala bayan falala. To da haka Allah ya sa mu dace albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A za mu tsaya a nan insha Allah, wani sati in Allah ya kai mu za mu tashi albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga yanda muke. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.